Jama'a, assalamu alaikum masu kallon Jawasil TV. A yau mun zo muku da wani shiri na musamman da ke ɗauke da wani lamari mai girgiza duniya. Rahotanni masu tada hankali sun fara yawo a wasu kafafen sada zumunta cewa Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya rasa ransa bayan wani hari mai ƙarfi da ake zargin Iran ta kai. Sai dai kafin mu zurfafa cikin wannan batu, yana da muhimmanci mu fahimci tarihin rikicin da ke tsakanin Isra'ila da Iran, wanda ya daɗe yana ɗaukar hankalin duniya. Shekara da dama kenan dangantaka tsakanin Isra'ila da Iran ke cikin tsanani. Isra'ila na zargin Iran da ƙoƙarin ƙara ƙarfin sojojinta da kuma bunƙasa makamai masu hatsari, yayin da Iran kuma ke sukar manufofin Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan rikicin ya sa ƙasashen biyu suka daɗe suna musayar barazanar juna ta siyasa. A cikin wannan yanayi da na tashin hankali ne rahotanni suka fara bayyana cewa an kai wani hari mai ƙarfi a cikin Isra'ila. Wasu majiyoyi sun ce an ga makamai masu linzami suna sauka a wasu muhimman wurare, lamarin da ya janyo firgici da tashin hankali a tsakanin jama'a. Rahotannin farko sun nuna cewa jami'an tsaro da motocin agaji sun riga sun kai da komowa domin taimakawa mutanen da abin ya shafa. Wasu rahotanni ma sun ce an ga hayaƙi da gobara a wasu wuraren bayan harin. Daga nan ne fa wasu rahotanni suka fara cewa ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya rasa ransa sakamakon wannan harin. Wannan labarin ya bazu cikin sauri a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama suka fara tattaunawa kan yiwuwar abin da ke iya faruwa. Sai dai duk da yaɗuwar wannan labari, har yanzu babu wata hukuma daga Isra'ila da ta fito fili ta tabbatar da cewa lallai wannan rahoton na gaskiya ne. Masana harkokin siyasa suna cewa irin wannan lokacin yana da muhimmanci a jira sahihan bayanai kafin a yanke hukunci. Idan aka tabbatar da irin wannan labari, masana suna ganin cewa zai iya haifar da babban sauyi a siyasar yankin Gabas ta Tsakiya. Isra'ila na ɗaya daga cikin ƙasashe masu ƙarfin soji a yankin, kuma mutuwar shugaban ƙasa ko firayim minista irin wannan yanayi na iya janyo babban rikici. Haka kuma rikici tsakanin Isra'ila da Iran na iya shafar ƙasashe da dama a duniya, ƙasashen Turai, Amurka da wasu ƙasashen Larabawa. Duka suna sa ido a kan wannan rikici saboda tasirinsa ga tsaro da tattalin arziki. Masanan tattalin arziki ma sun ce duk wani rikici mai tsanani a Gabas ta Tsakiya na iya janyo tashin farashin man fetur a kasuwannin duniya. Wannan kuma na iya shafar rayuwar mutane a Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. A ɓangaren jama'a kuma, mutane da dama a kafafen sada zumunta suna bayyana damuwa kan yiwuwar ɓarkewar wani sabon yaƙi. Wasu kuma suna cewa labarin da ke yawo na iya zama jita-jita kawai da ake yaɗawa domin tada hankali. Saboda haka, masanan tsaro suna kira ga mutane da su riƙa samun labarai daga sahihan majiyoyi kawai domin kauce wa yaɗa bayanan nan da bai tabbatu ba. A halin yanzu dai duniya na cikin jiran ƙarin bayani daga hukumomin Isra'ila da kuma sauran ƙasashen duniya domin sanin haƙiƙanin abin da ya faru. Sannan kuma a wasu majiya kuma an ce an kai hari gidan Firaministan Isra'ila wato Benjamin Netanyahu a gidansa da shi da kawunsa, inda harin ya ritsa da wani kawunsa wanda ake kira da suna Iddo Netanyahu, inda aka sanar da cewa Iddo Netanyahu nan take ya mutu, sai dai ba a tabbatar da na rasuwan shi Firaministan Isra'ilan ba. Masana dai da masu bincike suna kan bincikowa, duk sanda aka samu rahotanni komai ya sami ma zai fito. Kafafen sada zumunta na ƙasar Isra'ila ba ta ce komai akan wannan rahotannin da ake yaɗawa kafafen sada zumunta ba, amma dai tabbas ƙasar Iran ta sanar da cewa ta kai mugayen hare-hare da manyan makaminta, wato makamin Kebir wanda ake kira da Khorramshahr 4, wanda yake da hatsari sosai a sabibin makami, sun targeting gidan Netanyahu kuma makamin ya isa inda aka aike shi. Saboda a lokacin Netanyahu yana gudanar da wani taron gaggawa da jami'ansa, inda harin nan ya ritsa da su gaba ɗaya a wurin. To ana tsammanin Netanyahu ya rasa ransa a wannan hare-haren da ƙasar Iran ta yi, amma sai dai Ba a tabbatar ba daga manya-manyan majiyoyi kamar su Al Jazeera da sauransu, ba su fito sun bayyana wani hali Netanyahu yake ciki ba, saboda yanzu kwana 3 Netanyahu bai yi posting a Facebook nasa ba, ba saki wani sabon bidiyo ba, bai wani speech game da yaƙin da yake faruwa ba. An dai ji shiru. Wannan ne shine dalilin da yasa ake zargin cewa maybe harin nan ya ritsa da shi ko kuma yana cikin mummunan raunuka wanda zai sa shi bai iya fitowa ya yi jawabi ko kuma ya speech ba. Wannan shine takamaiman abun da mutane suke tsammani da cewa maybe harin zai iya ritsawa da shi.
Sabon jagoran addinin Iran Mojtaba Khamenei ya ce Iran za ta ɗauki fansar mutanenta da aka kashe, ciki har da yara da ɗaliban makarantar Minab. Ya bayyana hakan ne a sanarwarsa ta farko da ya fitar tun bayan da aka naɗa shi a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar, wanda gidan talabijin gwamnatin ƙasar ta karanto. "Dole ne mu nemi adalci ga mutanen Iran da suka rasa rayukansu a hare-haren da aka kai. Za mu ɗauki fansa, ba za mu manta da jinin waɗanda aka kashe ba," in ji sanarwar. Sabon jagoran ya kuma nemi a rufe sansanonin sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Ya kuma jaddada cewa Iran za ta ci gaba da rufe mashigar Hormuz, yana mai cewa wannan matakin na daga cikin hanyoyin da ƙasar za ta bi wajen kare muradunta. A ranar Litinin ne aka ayyana Mojtaba Khamenei a matsayin jagoran addinin Iran na uku, inda hukumomi da cibiyoyi daban-daban na gwamnatin Iran, ciki har da gwamnati da ɓangaren shari'a da na tsaro da kuma sojoji, suka bayyana goyon bayansu ga sabon jagoran tare da yin mubaya'a a gare shi. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da rahotanni ke yawo a kafafen yaɗa labarai game da sabon jagoran. Rasha ta yi kira ga Isra'ila da Amurka da su daina kai hare-hare kan Iran, inda ta ce ya kamata su koma teburin tattaunawa don warware bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha, Maria Zakharova, ta ce yanayin jin ƙai a yankin yana cikin mawuyacin hali, kuma ƙara tashin hankali a yankin na daga cikin abubuwan da ke haifar da damuwa mai tsanani. Rasha za ta ci gaba da yin duk abin da take iya yi don kawo ƙarshen rikici a Gabas ta Tsakiya, in ji ta. Haka kuma mai magana da yawun ma'aikatar ta ƙara da cewa bisa ga rahotanni, hukumar adadin waɗanda hare-haren ya shafa a Iran na da yawa sosai. Sannan wasu rahotanni na cewa hare-haren da Iran ta kai sun shafi wasu wurare a Isra'ila da Iraq da Bahrain da Oman a yau, lamarin da ya haddasa gobara da kuma tsaikon ayyukan man fetur a wasu sassan yankin. A kudancin Iraq, kusa da tashar jiragen ruwa ta Basra, wasu tankokin dakon mai biyu sun kama da wuta. Abin ya tilasta dakatar da aiki a tashoshin man fetur na ƙasar. Rahotanni sun ce an ceto mafi yawan ma'aikatan jiragen, sai dai mutum ɗaya ya mutu. A Bahrain kuma gobara mai ƙarfi ta tashi bayan an kai hari kan tankunan adana man fetur da ke kusa da filin jirgin saman ƙasa da ƙasa. Hukumomi sun ce hayaƙin da ke tashi yana da yawa matuƙa, don haka suka buƙaci mutane su rufe tagogin gidajensu. A Oman kuwa, jami'an kashe gobara na ci gaba da ƙoƙarin shawo kan wata gobara da ta tashi a tankunan ajiyar mai bayan harin da aka kai jiya a tashar jiragen ruwan ta Salalah. Bugu da ƙari, gwamnatin ƙasar ta ce ƙasar ta ba da umarnin fitar da jiragen ruwa daga tashar fitar da man fetur a matsayin matakin kariya. Rahotanni na cewa Tehran na ƙoƙarin jefa yankin cikin matsin tattalin arziki na dogon lokaci.
Masu kallo, wannan shine rahoton binciken da muka tattara zuwa yanzu game da wannan lamari mai ɗaukar hankali. Idan akwai wani sabon ci gaba ko ƙarin bayani, Jawasil TV za ta ci gaba da kawo muku shi a cikin gaggawa. Ku kasance tare da mu a Jawasil TV.